Sai ga mala'ika Jibrilu. Allah ya ce wa mala'ika Jibrilu, je tambaye shi me yasa shi bakin ciki, me yasa shi damuwa. Jibrilu na zuwa, annabi ya kalle shi, ya ce masa, ina tunanin al'umma ta ce, ya makomansu zai kasance gobe kiyama. Sai ya ce masa, wa'anne ahlu la ilaha illallah am gairuhum, masu la ilaha illallah ko waninsu? Sai annabi ya yi shiru. Sai mala'ika Jibrilu ya ce masa, muje. Suka tashi suka je Baqiya, suna zuwa makabartar na sahabbai ridwanullahi alaihim. Sai mala'ika Jibrilu ya buga wannan kabari, yana buga wannan kabarin kawai sai ga wani bawan Allah ya taso, fuskar sa fari fat, yana walƙiya kaman taurari. Kawai sai aka jana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Daga nan sai mala'ika Jibril ya ce mai koma. Sai annabi ya yi farin ciki. Daga nan sai aka sake tada wani a wani kabarin, sai aka je na ya kai cona, ya kai cona, ya kai cona. Annabi bai ji daɗin haka ba. Daga nan kawai sai Allah ya saukar da wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu za mu yi ta baka duk abin da kake buƙata har sai ka yarda. Daga nan sai annabi ya ce, idan la ardi wa wahidin min ummati fi nar, wallahi ba zan taba yadda ɗaya daga cikin al'umma na ya shiga wuta ba. Alhamdulillah rasulullah, Allah mun gode da samun manzon Allah.